Masana tattalin arziki a Najeriya na ci gaba da ƙorafi akan makomar ƙasar, tare da nuna shakku akan bashin tiriliyoyin naira da ke ci gaba da baibaye ƙasar. Wani rahoto na baya-bayan nan ya nuna cewa yawan bashin da ake bin Najeriya ya ƙaru zuwa naira tiriliyan 159 da biliyan 27 zuwa ƙarshen shekarar 2025, wanda ya nuna ƙaruwa mai yawa da ta kai naira tiriliyan 14 da biliyan 6 idan aka kwatanta da shekara ta 2024. Ko me halaccin cin wannan bashin? Muhammad Ibrahim Dan Sauwa ƙwararre ne akan harkokin kuɗi a Najeriya.
Shi za ka ga an ciwo bashi don a gina godabu da sauransu, sai a ce an biya albashi da shi. Ba daidai ba ne. Ko a ciwo bashi a ce za a yi makarantu ne da sauransu, kaga na long run ne, amma kuma sai a to a sasu a ce ai an biya bashin kaza.
A tarihin Najeriya, wannan ne karo na farko da ƙasar ta tsunduma cikin irin wannan bashin, duk da arzikin man fetur da iskan gas da sauran ma'adanai da ƙasar take fitarwa zuwa ƙasashen duniya. A zamanin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo daga shekarar 1999 zuwa shekara ta 2007, Najeriya ta gaji bashin da ya kai kusan dala biliyan 30. Sai dai a lokacin mulkinsa gwamnatin ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar Paris Club, wanda ya haifar da rage bashin ƙwarai. A lokacin da Obasanjo ya bar mulki a shekara ta 2007, bashin ya ragu zuwa kusan dala biliyan 3 zuwa 5. Daga bisani a zamanin Goodluck Jonathan tsakanin shekara ta 2010 zuwa shekara ta 2015, bashin Najeriya ya ƙara ƙaruwa, inda ya tashi daga kusan dala biliyan 5 zuwa kimanin dala biliyan 65. Masana na danganta hakan da ƙarin kashe kuɗi da kuma zuba jari da ayyukan raya ƙasa da Jonathan ya ƙaddamar a Najeriya. Sai dai ƙorafin masana shine duk wannan bashin ba a cika kiyaye ƙa'ida ba kafin a ciyo shi.
Na farko, akwai hukumar da aka ce ma fiscal policy. Ita wannan hukuma ɗin mai zaman kanta ne, babu wani wanda zai mata interfering in terms of a amsa bashi ko kuma abin nan na. Ita ka tantance bashin ƙasa, wato sai ta gano cewa shin kuɗin gada za a basuwa mi an ratio ɗinai ga revenue ɗin da muke samu. Idan ya wuce 1 to 3 ratio kenan, that means 1 over 3 ɗin. Idan ya wuce haka ne, to it is advisable ita za ta faɗa ma wanda zai zo ya ci bashi nan, ita ce mai to ga alatuwa revenue ɗin da aka gare mu ba zai yadda, ko kuma revenue ɗin da muke samu, bashin gada za a ciyo to ya yi yawa ga bashin da za a ciyo mu. Da hakan ga sai a ce to abu dakatar da cin wannan bashi ɗin.
A lokacin mulkin shugaba Muhammadu Buhari daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023, bashin Najeriya ya karu sosai daga kusan naira tiriliyan 12 zuwa kusan naira tiriliyan 87. Ƙarin bashin ya biyo bayan matsalolin tattalin arziki da suka hada da faɗuwar farashin mai a kasuwar duniya da kuma annobar COVID-19, tare da ƙarin kashe kuɗi ga ayyukan more rayuwa da Buhari yake yi. Yanzu haka a ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu, bashin Najeriya na ci gaba da karuwa, inda ake kiyasin zai kai naira tiriliyan 159 zuwa ƙarshen shekarar 2025. Hakan na da nasaba da rancen kuɗi da gwamnatin Najeriya ta yi a baya-bayan nan domin cike giɓin kasafin kuɗi da kuma tafiyar da gyare-gyaren tattalin arzikin ƙasa. Ko me ya haɗarin wannan bashin ga Najeriya? Tambayar kenan da na yi wa Ɗan Sauwa.
Yana da illa ƙwarai da gaske. Na farko, ko kai kanka as an individual, idan kana ka ci bashin wani, me yasa shari'a ma ta hana in kana an ci ka ci bashi a ka zuwa masallacin Juma'a, aka ci an ɗauke ma zuwa masallacin Juma'a? Don me? Don kada wanda ya gane ka tozartar da kai. To wanda duk ya ciwo bashin ƙasashen waje, duk abin da sun ka ce, duk abin da ya ce, duk abin da sun ka ce shi dole yi su. Don me? Don suna da bashi a kan shi. In ba haka nan sai ce to biya an bashi mu, kai kuma baka iya biya. Kaga illa ta farko kenan. Illa ta biyu, baka da abin da haka iya da kanka ga dukiyar, sai abin da wanda ya baka bashi yake cewa ga kai yi. Misali yanzu, ai muna da crude oil ɗin ko kamata a ce directly ana sai sama Dangote su, amma saboda an yi mortgaging ɗin wannan man zuwa ga bashin da mun ci, sai sa haka Dangote sai ya ta can siyo ya dawo. Don me? Saboda kaga ba mu da inci ga dukiyarmu. Da a ce muna da inci ga dukiyarmu mu ci bashi ba, da duk ga wahalar da haka gani ba za mu same ta ba.
Yawan bashin ƙasar Najeriya a shekara ta 2015 yana ƙaruwa ne, inda ake kiyasta zai ƙaru da naira tiriliyan 14.6 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata ta shekara 2024.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.